Wato jama'a, tun da nake ban taɓa ganin ba wato aiki wanda aka zo aka yi aka kashe dalolin miliyoyi na sefa ko dalolin miliyoyi na dolar, aiki wanda ya zo ya yi kyawun ɗan maciji wanda aka yi shekara da shekaru ana gina, aka ɗauki lokaci, kamar wannan gidan duwan ɗin namu na Nijar. Wato wannan gidan duwan ɗin, duk duniya inda za ka ɗauke shi ka je ka kai shi ka aje shi, za ka ganin cewa an gama hidda ƙasa kunya idan aka yi wannan abu. Sai dai kash, aiki ne wanda aka zo aka yi shi har aka gama, aka zo aka buɗe. Ni dai ban ga ɗan Nijar ko ƙwaya ɗaya ba da ya zo ya yi murna wannan aikin. Saboda wato shi gidan duwan ɗin, wato illar da yake matalakawa, kuma talakawa da suka falka daga baccin da suke yi. Saboda yanzu ne na tabbatar da cewa 'yan Nijar wato hankalinsu ya dawo a jikinsu. Da yawa suna jiwa 'yan Nijar cewa ba su da ilimi, amma ni na san 'yan Nijar, ko da ka ce ba mu da ilimi, ƙarya ne ka ce ba mu da hankali. Saboda aiki yana nuna cewa mu ɗin wato muna da hankali, kuma hankalinmu yana jikinmu. Ga misali guda wanda zan badawa a duniyance kuma a lahirance. Ka diba ka gani, duk wasu ƙungiyoyi da ke da kwai wa'anda suke taimaka mutane aiki na addini da ake yi, za ka ganin sunan 'yan Nijar, za ka ganin shi gashi nan wurin bila adadin, za ka gani mun muna da yawa a ciki. Kai ka san ko duk mutumin da bai da hankali ba yanda za a yi dinga lissafin gobansa. Sannan kuma a duniyance, ka duba gani lokacin da aka yi wannan juyin mulkin, ka diba ga yadda 'yan Nijar suka yi dandazo, suka taru bakin eskadiri, suka ce idan mutuwa ce sai dai a mutu ga baki ɗaya har liman, saboda ƙoƙarin an sai 'yanci, saboda da ka zauna cikin wulaƙanci, cikin ƙasƙanci, a wani lokaci ƙara mutuwa da ka zauna cikin ƙasƙanci. Amma suka tashi suka yaƙi wannan abin. To ka duba ga wannan gidan duwan ɗin da aka zo aka gina, an kashe maƙudan kuɗaɗe, amma 'yan Nijar suka kasa hitowa su yi murna. Saboda in ka ga yadda ake matsar talaka a harkar duwan, wallahi azim hankalinka ba zai taɓa ɗauka ba. Shi yasa mutanen da suka hito suke kiraye-kiraye cewa wai gwamnatin Nijar ko ta rage duwan ko ta kashe duwan, kuna kira ne wato la hayata liman tunadi, wanda kuke kira ɗin matacce ne. Saboda duwan da kake kallanta a Nijar shi ne tattalin arziki na farko na Nijar, ita ce duwan. Kahin man fetur ya zo Nijar, babu inda ake tsotsan mutane kuɗi, babu inda gwamnati take matsan mutane wato kamar a ce maka tunkuza, wallahi azim kamar duwan. Shi yasa zaka ganin duk yanda talakawa za su fitowa su zo su yi kiraye-kiraye, za ka jin gwamnati tana ji, amma za ta kurumce ta yi kawar bata ji ba, alhalin tana jin ku, amma ba za ta ansa kiran ku ba. Ba za ka ganin wani malami ba wanda za a cewa wannan malamin wato yana jin maganar gwamnati, wanda gwamnati tana sauraron sa, wanda gwamnati take ɗauka. Ba za ka taɓa jin ba wannan malamin ya fito ya yi magana ya ce gwamnati ki ji tsoron Allah ki tausaya ma talakawa. Ba za ku taɓa samun ba wato wasu mashawarta gwamnati wanda suke wakilta ku, ku ji cewa suna kai ma gwamnati korafi cewa harkan duwan ɗin nan ya kamata wato a tausaya ma talakawa. Duk wani mutum wanda yake faɗi a ji a Nijar, za ka jin shi silence total, bouche bée, ba za ka taɓa jin shi ya magana harkar duwan ba. Shi yasa talakawa da kuke hitowa kuna kiraye kiraye, wallahi azim kuna kiran kamar yadda kusan kuna kiran mutum matacce, kusan ba zai ansa ba ko? To haka wannan gwamnati wallahi ba za ta taɓa ansa ba. Duwan, yanda gwamnati ta ɗauki duwan a Nijar, ai har yanzu gwamnati tana ganin cewa duwan ta hi man fetur, ta fi man fetur kawo amfani. Saboda me? Saboda kuɗaɗen da suke ja akan duwan. Shi yasa wannan mutane addu'ar da muke musu, muna fatan Ubangiji Allah ya sa su ji tausayin talakawa kuma su gane cewa ƙasa ba ta yi sai da kasuwanci, Su ba talakawa lafiya, tunda ku dai a gwamnatance ba ku da aikin da za ku iya ba 'yan Nijar mutum miliyon 28, ba ku da wannan aikin. To ku sakan ma mutane mara muna sai kasuwanci, ku rage musu harkar tax. Ba mu ce ku kashe duwan gaba ki ba, amma ku rage ma mutane tax. Yanzu Nijar ba wai magana a ce ba wai ka nemi kuɗi a Nijar, ka je ma waje ka nemo kuɗin, ga su ka samu kuɗin, ga su kwance, ka dawo ka ce za ka yin kasuwanci. A wannan lokacin harkar duwan za su ce maka zo ka aje ka kasa mu raba da kai. Ka yi shekara 10 ko shekara 20 ko 15 kana neman kuɗi, ka samo da kyal, ka zo cikin shekara guda ko wata 6 gwamnati ta nuna maka cewa ka zo a kasa da kai da ita, ka kwashi nata ta kwashi naka, in baka yi hankali ma sai ka kwasa. Saboda harka ce ake yi wadda kusan wallahi azim babu tausayi a ciki, babu tausayi a ciki. Kuma ba za ka samu wasu manya ba wanda gwamnati ke jin magana su wanda za su fitowa su ce abin nan ya kamata a duba. A'a, ba za ka ji kowa, za ka ganin ya ƙyale, ba komi, kowa ya ja bakinsa ya ƙyale shi dai tsiya abin ita. In dai wannan rayuwar ce, ko ma wani irin matsayi ke gare ka, ƙarya kake ka ce ka riƙe wannan matsayin, ka ce ka yi shekara 40 ko 50 kana jin daɗin wannan matsayin ko kana da rayuwa. Shine in za ka yi abin da za ka taimaki mutane, idan ka shiga kabari mu dinga maka addu'a, to bismillah. Idan kuma ka shirya cewa wato za ku matsi talakawa, to kuma ku ci gaba da matsarsu. In dai duniya ce tana ƙare ma kowa, yanda dai ko zo kuna ta faɗa a kanta, haka nan da shekara 40 ko 60 ko 70 kowa sai an neme shi an rasa. Abin da ku kuka yi shine za ku je ku girba. Wannan ita ce magana ta zahirin gaske.
Wata 5 kenan da shugaban ƙasa namu General Dame Abdulrahman Tchiani ya yi wannan magana a cikin tournée nationale kin da yake nan gai, inda ya ce suna nan munafukai da wanda ba su son su ga ƙasashen ga namu sun ci gaba, suna nan ga wani shirye-shirye nasu na yadda za su yi su watsa wanga tsari na IAS. Ya ce musamman za a fara da ƙasar Mali, inda ake so a watsa ta, a raba ta gida fudu, to a samo wurin su emir kamar wurin su chef terrorist su kama waje. To sai yanzu da aka kai hari a ƙasar Mali shine wagga magana da shugaban ƙasa na mai wata 5 a baya take nan ga fitowa. Ake nan ga cewa kenan abin da shugaban ƙasar Nijar ya gai gaskiya ne, gashi ya faru. Lokacin da shugaban ƙasa na mai magana, aka ce ko shi magana ɗan tarihi ne, shi historian ne, magana ce ko yake zuwa iyaye, mutane ba su ba abin muhimmanci ba. Amma yanzu da suka ga zahiri suna cewa lalle abin da shugaban ƙasar Nijar ya hango gaskiya ne, gashi ya faru. Ko da ma mun ga wasu a ciki suna cewa shugaban ƙasar Nijar iya da irin wanga labarai, iya da irin wanga renseignement, kuma shine aka kai hari a ƙasar Mali. To mutane su sani, shugabannin ga namu ba waransu waliyai ba ne, ba wani abin gane ake ba su ba, amfani ne suke da labaran da suke nan ga samu da 'yan renseignement da ake yi. Radda za a kai hari, wa sani? Sanin gaibu sai Allah, amma ana ji abu ana kiyayewa. To shine ma'aikatan mu suke nan gai. Mu dai ba abin da za mu ga ma 'yan Nijar sai dai mu gama kanmu. In ma'aikatan mu sun ci ayi abu kaza don saboda kariyar kasan mu, wallahi mutum yayi. Kuma mun gani ana kira ga al'umma, shugaban ƙasa ya gai, an yi sanarwa, aka ce lundi wanda yake iya ya tashi da azumi zuwa ga wagga ƙasa tamu ta Nijar. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya a cikin wagga ƙasa tamu ta Nijar. Duk wani wanda yake da mugun nufi ko mugun aniya bisa wagga ƙasa tamu, Allah kai ya bashi nasara. Allah ya kamar kwanci hankali a cikin yankin Sahel gaba ɗaya. Munafiki in na cikin gida ne, in na waje ne, Allah tona mai asiri.